Daga cikin ilhadi fi asma'illahi ta'ala akwai tasmiyatuhu bima lam yusammi bihi nafsahu. Akwai kiran Allah da sunan da bai kira kanshi ba. Don malamai suka ce asma'ullahi tawqifiyya la majala lil ra'yi wal ijtihad fiha. Sunayen Allah tawqifiyya ne, ma'anar tawqifiyya ana tsayawa ne akan abin da ya tabbata a Qur'ani, sai sunan da Allah ya kira kansa da shine ya halatta ka kira shi. An gane ko? To daga cikin ilhadi a cikin sunayen Allah akwai kiran Allah da sunan da bai kira kansa ba. Kamar yadda Nasara suke ce mai uba, Allah bai kira kanshi uba ba ko? So wannan ya shiga cikin ilhad. Ba inda Allah ya kira kanshi uba, ba inda Allah ya kira kanshi Ubangiji, duk wannan bai halatta ba. Ina fata gane, sa ma Allah sunan da bai sa ma kansa ba. Duk sunan da zaka sa ma Allah, komun kyan sunan, komun kyan ma'anarsa, ka tabbatar Allah ya kira kanshi da wannan sunan, ko dai a Qur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Kada ka ce ai sunan mai kyau ne, to kai wani zai canza ma suna ko mun kyan shi ka amsa? Sunanka Muhammad, sai na ce sunanka Ahmad. Ahmad ba kyau? Yana da kyau, amma ba za ka yarda ba ko? Musamman a zamanin takaddu, takaddunka gaba ɗaya Muhammad ne, wani ce to katin ɗan kasa bari a samu Ahmad, ai yana da daɗi shi ma. To mutum ma baya yarda da sunan da ba shi aka zaba mai ba a gidansu. To min babu aula Allah shi ya fi ka sanin sunan da suka dace da shi. So ba a kallon kyan suna, kuma ba a kallon kyakkyawar niyya wajen kiran Allah. Ko mun kyan niyyarka bai halatta ka kira Allah da sunan da bai kira kansa ba. Ko mun kyan suna bai halatta ka kira shi da sunan da bai kira kansa ba, ko da yaren Larabci ko da Hausa. Isa na kawo misalin Ubangiji, ka koma Larabci gaba ɗaya ka bincika, babu wani suna da yake ɗaukar ma'anar Ubangiji da Larabci. Isa in zaka iya ka kiyaye kiran Allah da Ubangiji, alal aƙalla ya fi zuna taka tsantsan. Da ran tashar kiyaman Allah ya tambaye ka me za ka ce mun Ubangiji, ba sunan da zaka kawo ka ce shi ka fassara. In ka ce Ar-Rabb, a ma'anar Rabbu ba Ubangiji a ciki. Ar-Rabb ma'anar shi shine wanda ya mallaka. Gwara maka ce mai renan talikai. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah mai renan talikai, shine ma'anar Rabb. Ko ka ce mamallakin talikai ko mai juya talikai. Amma uba da giji ba shi a ma'anar Rabb. Da kuma duk wani kamus na Larabci ba inda suka fassara Rabb da al'ab. Ina fata an gane. Na zauna karatun ya ɗan yin wahala ko? An saba jin Ubangiji Ubangiji har daga bakin malamai. Su malamai sun san Allah ansa da za su ba Allah ko? Kai kuma kana da amsa shikenan, kai maka ci gaba da faɗa. Amma ni dai ban yadda da kiran da Allah Ubangiji ba. Ina fata an gane. Domin yana cikin kiran Allah da sunan da bai kira kanshi ba. Mafi ƙarfin abin da suke dogara da shi cewa ai Bahaushe in ya ce Ubangiji ai baya nufin uba da ya haihu. To mun ce muku kyakkyawan niyya da kyan suna baya baka damar ka kira Allah da sunan da bai kira kanshi ba ko? Ko da kana da kyakkyawan niyya, amma ai Allah bai kira kanshi da wannan sunan. Ba a duba niyyarka, ana duba shin Allah ya kira kanshi da wannan sunan a Qur'ani? Akwai sunan da a Larabci zai baka ma'anar uba? Babu. To ai Bahaushe baya nufin uba, duk da baya nufi din waye sa shi. Ai da wannan muke fada da yan bid'a ko? Ai masu maulidi su ma sun ce ai kyakkyawan niyya ne, san annabi ne, ko baka ba ne? To amma duk da san annabi ne, annabin ne ce in zaka so shi sai kai maulidi. To haka shi ma in ka ce ma Allah Ubangiji, ai bana nufin ya haihu, duk da baka nufin ya haihu, amma shi Allah ya kira kanshi Ubangiji, kuma waye gijin, kuma ya Allah ya zama uban shi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan muhimmi, babu ba a kiran Allah da sunan da bai kira kanshi. Duk yanda aka saba, sabo ba dalili ba ne. Ce ai an saba ba dalili ba ne. Dama musulunci ya zo ya raba mutane da sabo ko ya kawo su kan abin da ke daidai ne. To yana cin al-ilhad fil asma tasmiyatullahi ta'ala bima lam yusamma bihi nafsuhu, kiran Allah da sunan da bai kira kansa ba.